Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Domin ci gaba da samun sabbin labarai gami da nishaɗi, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa kamar haka. To fa jama'a, wata sabuwa labarin da aka ɗauka aka kama kamar da wasa da wasa, gashi dai yanzu abu ya tabbata da gaske. Cikin barkwanci, yayin da wannan shahararren ɗan ta'addan nan wato Shekau cikin barkwanci yake ce cewa a gaya mu wannan mawaƙin, wato mawaƙin nan na Sambisa Yamu Babba, ya ce cewa yana sanar mai da cewa shi ne zai zama waliyin ango idan suka ƙaraso Sambisa, tunda dai ya amince akan cewa su ƙarasa cikin Sambisa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin jin cikakkun abin da Shekau ya faɗa da bakinsa cikin barkwanci da jin daɗi. Ku danna mana subscribe ɗin gami da danna ƙararrawar sanarwa kamar haka. Kamar yadda wata jarida ta Kima Entertainment suka rawaito a wallafinsu ta YouTube akan cewa shugaban 'yan tada ƙayan baya wato Shekau cikin barkwanci da nishaɗi da jin daɗi ya ce cewa yana matuƙar jin daɗin wannan waƙa ta Sambisa, kuma sannan yana alfahari da wa'innan mawaƙa yadda tun suka fara gudanar da yanayin wannan waƙa tasu ta Sambisa, yayin da suke ta tafiya da wannan shiri nasu ta wannan waƙa har suka kama tun daga na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu har zuwa kan na biyar. Ya ce cewa wannan shirin ta wasan barkwancin abin ba ƙaramin ƙayatar da shi yake yi ba, tun da sakamakon 'yarsa ma 'yar ƙarama idan ta kunna wannan waƙar tana ji ba ƙaramin nishaɗi take da farin ciki da kuma rawa ba. Shi yasa dai Shekau ya fidda magana kai tsaye akan cewa ni ne dai zan kasance waliyin ango na wannan mawakin Sambisa da shi da wannan budurwa tashi, tunda sun ce za su karaso Sambisa domin su yi wannan aure, to ni ne dai zan kasance waliyin nasu. Dan suka shigo Sambisa za mu daura musu aure, sannan kuma za mu ba su gurin zama, za mu ba su gida, saboda wannan abu yana kayatar da mu. Ka gaya ma wannan mawakin yana burge mu sosai, yana burge mu sosai, yana burge mu. Wannan waƙa tana kayatar da mu da ni da iyalaina da yaran gidana baki ɗaya. Muna matuƙar jin daɗin wannan waƙa. Kamar yadda aka ci gaba da saurara daga bakin Shekau akan cewa wannan waƙa ta Sambisa tana ƙayatar da shi sannan kuma tana matuƙar burge shi. Ya ce cewa yana matuƙar jin daɗin wannan shirye-shiryen da wa'innan jarumai masu wasan barkwancin suke yi. Ya ce daga wani bisani dai idan ka duba wannan shi mawaƙin gashi dai ya yi shiri zai zo Sambisa, shi dai ba soja ba kuma ba ɗan ta'adda ba, mawaƙi ne, amma ya ɗauko wata hula ya rantama, sannan ya ce ba abin da yake ƙara bashi yake sa shi nishaɗi kamar idan ya duba tumbin wannan mawaƙin da yadda ya ciko a tumbinsa da kuma wani gashin da ya tara a kansa. Ya ce wa'innan abubuwan suna ƙara samun nishaɗi, suna ƙara masa ƙarfin gwiwa da kuma nishaɗi domin jin daɗin kallon wannan shirye-shirye. Shi ya sa ma ya musu alƙawarin cewa in dai sun tabbatar da cewa da gaske suke za su ƙaraso zuwa cikin dajin Sambisa, to shi ne dai zai kasance waliyin ango, zai ɗaura musu aure da shi da wannan santaleliyar budurwar tasa. Sanan ne dai muka kawo muku 'yan takaitattun labaran. Kar ku manta ku danna mana subscribe akan tashar mu, sannan muna so ku mana comment da irin naku ra'ayoyin akan wa'innan maganar da cewa idan sun ƙaraso Sambisa Shekau zai kasance mai ɗaura musu aure, zai zama shine waliyin ango. A cikin wannan barkwanci muna so ku mana comment domin kuma mu je nan irin naku ra'ayoyin, sannan kuma muna fata sannan muna buƙatar ku ci gaba da taya ƙasarmu da addu'a da Allah ya kare ta daga sharrin waɗannan 'yan ta'adda da kuma masu garkuwa da mutane da masu tada mana fitina a wannan ƙasarmu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Da Allah ya kare mu sannan ya ƙara musulmai daga sharrin masu sharri. Ci gaba ta yi sojojinmu da addu'a domin su ci gaba da samun nasara akan wa'innan 'yan ta'adda da suka addabe wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna alfaharinku da kasancewar ku tare da mu a wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaba da samun nishaɗantukan labarai da barkwanci da za su saka ku nishaɗi a koda yaushe. Jiro 24 TV ta ku ce a bar alfaharinku.